بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar 19 ga watan Sha'ban shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 7 ga watan February shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sada mu ga dukkan alkhairi ya kuma tsare mu daga dukkan wato sharri. To muna cikin karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta. Kuma muna shafi na 178. Kamar yadda na bayani, bayan ƙare karatun ayoyin Alƙur'ani, to wato a paragraph ɗin da ke biye da ƙarshen aya ta Alƙur'ani, malam yake ce mana, farko dai muna fasalin da yake ce mana alhubbu lillah.
Wato na'am.
Na'am. Wato so saboda Allah. Idan mutum zai so wani, ko zai so wani abu, ko zai so wani aiki, ko ya so wani zance, to ya zamanto cewa yayi haka saboda Allah. To yin haka shine abin da muke ce ma jauharul ubudiyya, shine wato jigo na abin da ake ce ma bautuwa ga Allah, ka zama wanda kake da cikar ‘yanci na yi wa Allah bauta. Wa ghayatuha kuma shine tikewa, daga nan babu wani abin da ke bayan haka. To wannan fasalin muke. To malam ya ci gaba da cewa fa idza wala al-abdu rabbahu wahda, idan bawan Allah ya jibinci mahaliccin nan nashi kuma abin bautan shi na gaskiya, Allah maɗaukakin sarki, shi kaɗai ya jibinta, aqama lahu shufa'a, to abin da Allah zai mai, Allah zai tsayan mai da masu ceto. Ma'ana Allah zai zaɓo mai mataimaka, dan no man lives in isolation. To duk wanda ya tsare soyayyar da ke tsakanin shi da Allah, ya yi ta saboda Allah kuma ya yi ga Allah shi kaɗai, to Allah zai tsayar da masu ceto a gare shi a cikin mutane da ma cikin wato mala'iku. Wa aqada lahu almuwalata bainahu wa baina ibadihi almu'minin. Allah kuma zai ƙulla wato goyon baya da jibinta da soyayya a tsakanin shi wannan bawa da kuma bayin Allah mu'minai. Za su so shi, za su taimake shi, za su tsaya mishi. Asaru awliya'ahu fillah, za su zamo masoyan shi ba don kowa ba sai don saboda Allah. Bi khilafi, saɓanin man ittakhadha makhluqan waliyan min dunillah, wanda ya riƙi wani halitta daga cikin halittun Allah, ya riƙe shi masoyi, soyayya da ta mantar da shi san Allah, ya mance da Allah, ya manta da yi saboda Allah, ya manta da neman taimakon Allah, idan shi ya rufe, ba wanda yake gani sai Ibrahim Kaulaha ko sai Shehu Tijjani da ire-irensu. To duk wanda ya yi wannan, to malam yake cewa abin da muke so mu sani, fa hadha launin, wannan wani irin launi ne, wa zaka launin, shi kuma wancan mai kyau wani irin launi ne. Kama anna shafa'ata shirkiyata, kaman yanda wato neman ceto irin na shirka, albatila, wacce take ɓatacciya, launin, ita ma wani irin launi ne na daban, ita da masu yin su. Washafa'atal haqqa asabitata, ceto kuma ta gaskiya wacce take tabbatacciya, ceto na gaskiya, ceton da yake tabbatacce, allati innama tunalu bit tauhid, wanda ba a samun irin wannan ceto Sai ta hanyar kaɗaita Allah da nufin Allah shi kaɗai da tsarkake aiki saboda Allah. Shi ma wannan ɗin launin wani launi ne. Wa hadha, wannan mawdi'u furqanin baina ahli tauhidi wa ahli al-ishrak. Wannan shine bagire na rarrabewa, na bambancewa tsakanin ma'abota kaɗaita Allah da kuma masu haɗa Allah da wani. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi ke shiryar da wanda ya so yawa haka zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya, babu karkata cikinta, hanya wacce take mai amfani. Wal maqsudu, abun nufi, anna haqiqatul ubudiyya, haƙiƙanin abun da ake ce ma bautuwa ga Allah, la tahsulu, ba ta taɓa tabbata, ma'al ishraki billahi fil mahabba, tare da yi wa Allah tarayya wajen soyayya, inda bawa a cikin zuciyar shi, aikin shi ya nuna, maganar shi ta nuna yayi wa Allah abokin tarayya wajen so da yake yi, yana son wani Allah irin son da ake wa Allah. To babu yanda za a yi hakan haƙiƙanin wato bauta ta tabbata ga irin wannan. Bi khilafil mahabbati lillah, saɓanin abin da mutum zai so, ya so shi saboda Allah. Fa innaha min lawazimil ubudiyyati wa mujibatiha. Abun duk da mutum zai so, ya so shi saboda Allah, yana daga cikin abun da ya yi ma mutum dole kafin ya zamanto mai bautuwa ga Allah, da kuma abun da ke wajabta haka. Fa inna mahabbatar rasul, san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma wai san manzan Allah kaɗai ba, a'a, bal taqdimuhu fil hubbi ala al anfusi, gabatar da manzan Allah wajen so akan wato kawuna, ka gabatar da manzan Allah akan kanka, wal abai, ka gabatar da shi akan iyayenka, wal abna'i, da 'ya'yanka. To wannan gabatarwan, la yatimmul imanu illa biha, imani bai taɓa cika sai an yi haka. Ba za ka taɓa zama mai imani ba sai san manzan Allah ya fi son da kake wa kanka, ya fi son da kake mahaifinka, ya fi son da kake ma ɗanka, ya fi son da kake ma ‘'yan uwanka, ya fi son da kake matarka, ya fi son da kake ma danginka, ya fi son da kake ma ƙasarka. Sai in ya zama haka tukuna imani zai zamanto ya samu wurin zama. In manzan Allah ka fi so fiye da kowa, maganar shi ta fi ta kowa tasiri a gare ka, aikin shi ya fi kowane aiki, hukunce-hukuncen shi shi ya fi na kowa, shine abin riƙo, sai an samu haka imani ya cika. Amma in babu haka, babu imani, ana dai ƙarya ne an ce akwai imanin. Iz mahabbatuhu min mahabbatillah, domin san manzan Allah daga san Allah ne. Gane ai ko? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, in kun bi ni akan duk abin da na zo da shi to Allah zai so. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi to ku riƙe shi, ku rabu da duk abin da ba nashi ba. Ita ce soyayya, ku fifita nashi kan na kowa. Wa kadhalika, kuma bayan kuma haka ne, kullu hubbin fillahi walillah, duk wata soyayya da aka yi ta saboda Allah kuma dan Allah.
Kama fi sahihaini anhu sallallahu alaihi wa sallam annahu qala,
kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim daga gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salasun, abubuwa uku, man kunna fihi, duk wanda suka tattaru cikin shi, suka kasance a tare da shi, wajada bihinna halawatal iman, ya samu zaƙin imani wanda zai ta sha saboda zaƙin shi kullum yana ƙaruwa, zai samu zaƙin imani saboda waɗannan abubuwa guda uku ɗin.
Wa fi lafzin
fi sahihaini, a kuma wani lafazin cikin Bukhari da Muslim ya ce, la yajidu halawatal iman, cewa mutum ba zai taɓa samun zaƙin imani ba illa man kana fihi salatu khisal, sai wanda ɗabi'u uku suka tabbata da gare shi. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Allah maɗaukakin sarki da manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam su kasance sun fi soyuwa ga bawa fiye da abin da ba Allah ba, fiye da abin da ba manzon Allah ba. Ma'ana Allah ya fi so sannan manzansa. Bacin nan son wani abun da bai ci karo da san Allah, bai ci karo da san manzon Allah ba, sai ya biyo baya. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan na biyu shine ka so wani mutum kuma ba ka son wannan mutumin sai dan saboda Allah. Dalilin da yasa ka so shi dan saboda Allah ka so shi, saboda yana wa Allah aiki, saboda yana tsara addinin Allah, saboda yana kira zuwa ga Allah, saboda yana taimakon addinin Allah, saboda yana son Allah, saboda yana son manzon Allah, saboda yana ba da kariya ga addinin Allah, saboda yana son masu rauni, saboda yana son a yi adalci, saboda yana son a yi gaskiya, saboda yana son a rayar da musulunci, abu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kake son shi, shi yasa kake goya mai baya, shi yasa ka tsaya mishi. Wa an yakraha an yarji'a fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu. Sannan na uku shine bawa ya kyamaci ya koma cikin kafirci bayan Allah ya tserar da shi, bayan Allah ya tsamo shi daga kafirci. Kama yakrahu an yulqa fin nar, kamar yadda yake kyamar a jefa shi cikin wuta. Ba mai buƙata haka. Wa'annan su ne mutum ke samun zaƙin imani da su in ya tsare su. Wa fil hadisi alladhi fi sunan, sai hadisin da ya zo cikin wato sunan na Abu Dawud, ya zo cikin At-Tabarani fil Kabir, hadisi ne na Umama uku na Abi Umama, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce man ahabba lillah, wanda ya so saboda Allah, ya so abin da ya so, mutum ko wani mutum, aiki ko wani zance, ya so hakan saboda Allah. Wa abghada lillah, ya kuma ƙi wani zance ko ya ƙi wani mutum ko ya ƙi wani aiki saboda Allah ba dan san rai ba. Wa a'ta lillah, kuma ya ba da dukiyar shi saboda Allah ba dan saboda san rai ba, ba dan saboda ɓarna ko alfasha ba. Wa mana'a lillah, kuma dukiyar shi ya hana, ya ƙi ya bayar saboda Allah, wato dan abin da za a yi ya saba wa Allah, ko rayar da bid'a ko wani aiki na alfasha ko dai wata ɓanna, ya hana dukiyan. To faqad istakmala al-iman, wannan imanin shi ya cika. Allah ya mana arzikin samun cikar imani.
Wa fi hadithin akhar, a kuma wani hadisin na daban, ma tahabba rajulan fillah, ba a taɓa samun mutum biyu sun so juna saboda Allah ba, illa kana afdaluhuma ashaddahuma hubban li sahibi,
sai an samu wanda ya fi fifiko a cikin su biyun nan, wanda ya fi tsananta soyayya ga ɗan uwan shi, ba kuma dan komai ya tsananta soyayya gare shi ba, saboda ya tsare addinin Allah, ya tsare son Allah, baya yadda a yi abin da ya saba ma addinin Allah. Wa inna hadhihi al-mahabba, irin wannan soyayyan, min lawazimi mahabbatillahi wa mujibatiha, suna daga cikin abin da ke lazimta soyayya Allah da kuma abin da ke wajabta haka. Kullama kanat aqwa, duk sanda kuma hakan ya fi ƙarfafuwa, kana aslu haka zalika, tushen ta zai zame kamar haka. Wannan fasalin ya ƙare, alhamdulillah. Sai fasali na gaba yake cewa faslun, rabewa, anwa'ul mahabba. Yanzu za mu ji cewa ita soyayyar nan ta kasu zuwa gida nawa ne? Ta kasu zuwa gida biyar ne, za mu ji ta. Amma huɗu ce ta dame mu. Yace wa hauna arba'atu anwa'in min al-mahabba, to nan dai ga nau'i huɗu na soyayya. Yajibu tafriqu bainaha, wanda ya wajaba mu bambance tsakaninsu. Wa innama dalla man dalla bi adami tamyiz bainaha, wanda duk kaga ya bace wajen soyayya, ya so abin da bai kamace shi ya so ba, to ya bace dan rashin iya bambance tsakani. Ahaduha, ɗaya daga cikin soyayyan nan, mahabbatullah, shine san Allah. Wala takfi wahdaha, amma san Allah shi kadai ba zai isa, ma'ana baya isa shi kadai. Fin najati, wajen samun tsira, min azabillahi, daga azaban Allah, wal fawzi, da kuma ribauta, bi thawabihi, wurin samun ladan Allah. Ma'ana san Allah kadai ba zai iya isaka ka tsira daga azabar Allah kuma ka ribauta daga aljanna ba, shi kadai bai isa ba.
Me dalili? Fa innal mushrikina wa ubadu salib, domin mushrikai da masu bautan cross, wal yahud da Yahudawa, wa ghairahum da wasunsu, yuhibbuna Allah, suna son Allah a riya wasu. Yanzu a ƙasar Isra'ila da kaga suke kashe mutane, suke abin da suke yi, su fa wai suna yi ne a matsayin addini ne ya ce ai haka. Suna yi ne a matsayin su son Allah suke yi, suna yi ne a matsayin suna ma addinin Allah aiki. Mun fahimta ko? Abin da su suke yi kenan. Akwai waɗanda su suna nan a wannan kishin ne hakan suke yi. To kaga suna riya su suna son Allah. Akwai wanda zaka same su ba su ƙarya, akwai wanda zaka same su ba su cin amana, ba su yaudara, duk ba dan komai ba saboda suna son Allah ne dai musu. To amma babu tauhidi, ba su bi Allah ba, ba su bi manzon Allah ba, wannan soyayya za ta yi amfani ba? Za ta yi amfani ba. In gane ai ko? Asani na biyu, mahabbatu ma yuhibbu Allah, yawa san abin da Allah ke so. Wa hadhihi hiya allati tudkhiluhu fil islam, to wannan ce za ta shigar da bawa musulunci. Wa tukhrijuhu min al-kufri, ita ce kuma za ta fitar da shi daga kafirci. Wa ahabbu an-nasi ila Allah, wanda Allah ya fi so cikin mutane, aqwamuhum bi hadhihi al-mahabba, wanda ya fi su tsayuwa da irin wannan soyayyan, wanda ke son abin da Allah ke so. Wa ashadduhum fiha, da kuma wanda ya fi su tsananta wato tsayuwa wajen san abin da Allah ke so. Kaga wannan soyayyan mun bambance ta da waccan ko? Yawwa. Asalis na uku, alhubbu lillah wa fihi. Duk abin da zaka so da duk wanda zaka so, zaka so shi ne saboda Allah. Wa hiya min lawazimi mahabbati ma yuhibbu Allah. To wannan da muka ce ita ce za ta shigar musulunci ta fitar daga kafirci, shine son abin da Allah ke so. To in zaka so abu ka so shi saboda Allah, yana daga cikin abin da ya zame dole. Mun gane ai ko? Na wajen samuwan san abin da Allah ke so. In baka so abu saboda Allah ba, to babu yanda za a yi ka so abin da Allah ke so. Wala tastaqimu mahabbatu ma yuhibbu illa bil hubbi fihi wa lahu. Wato san abin da Allah ke so bai tsayuwa sai in kayi wannan soyayyar saboda Allah kuma dan Allah. Arrabi na huɗu, almahabbatu ma Allah. Wato wannan shine aikin kafirai. Wato kenan an tara biyu, yana son wani Allah kuma ya ce yana tare da Allah, amma yana fifita soyayya ga wani Allah, yana bin hanyar wani Allah, yana shirka. Wahiyar mahabbatu shirkiya, ita ce soyayya irin ta shirka. Wa kullu man ahabba shay'an ma'a Allah la lillah, duk wanda ya so wani abu tare da Allah ba dan Allah ba, wala min ajlihi, ba dan saboda Allah ya so wannan abun ba, a'a ya so wannan abun ne saboda yana ganin cewa wannan abun daidai yake da Allah, ko wannan abun zai iya yi mishi abun da Allah nashi ma jinkiri yake yi, ko wannan abun in dai har ma kana so Allah ya yi maka sai ka bi ta hanyar wannan abun ka roƙe shi, yana da rai ko bai da rai. Kaga shirkan kenan. To faqad ittakhadhahu niddan, ya riƙe shi kishiya, min dunillahi, koma bayan Allah. Wa hadhihi mahabbatul mushrikin, wannan shine soyayyen mushrikai. Mushrikai za su ce suna son Allah, amma kuma in sun tashi nema sai su nema wurin Allah, su ce ai kiran wannan zai sa Allah ya ji daɗi. Mun fahimta ai ko? To shi yasa kaga yanzu ne ka tantance wa'annan. Menene mai amfani? Shine ka so abin da Allah ke so. Sannan menene mai amfani na biyu? Da abin da zaka so, ka so shi saboda Allah. Wayannan biyun su ake so ka zaba. Mun fahimta ai ko? San Allah bai yiwuwa sai in kana son abin da Allah ke so. Kuma san abin da Allah yake so bai yiwuwa sai in za ka so abu saboda Allah. Shine kadai abin da zai amfanar. Wa baqi ismun khamis, amma ga na biyar dan shi ma mu bambance.
Laisa mimma nahnu fi, sai dai shi ba bai shafi bayanin da muke yi ba. Wa huwa al-mahabbatu at-tabi'iyya, ita ce soyayya irin ta ɗabi'a. Wa hiya mailul insani ila ma yula'imu tab'ahu, shine karkatuwar mutum zuwa ga abin da ya dace da ɗabi'ar shi. Kama habbatul atishani lil ma, kaman yanda mai jin kishi ke son ruwa, wal ja'i li ta'am, mai jin yunwa ke son abinci, wa mahabbatin naumi, da son bacci, wa zawjati, da son mata ta aure, wal walad, da son ɗa. Fatilka, wannan soyayya duk da muka ambata, la tuzammu, ba a sukan me yi. Kun gane ai ko? Illa idza alhat an dhikrillah, sai idan wannan soyayyan sun raba ka ko sun shagalantar da kai daga ambatan Allah, sun hana ka tuna Allah, sun hana ka ka je kai sallan jam'i, sun hana ka ka ba da zakka bayan gashi kana da shi, sun hana ka ka sadar da zumunci, sun hana ka da kai wa kanka gata na inda zaka nema lahira da dukiyar da Allah ya baka. Duk sun hana ka wannan, sun kutsa da kai cikin ɓanna. Wa shagalat an mahabbati, suka shagalantar da kai ga barin san Allah. Kama qala ta'ala, kaman yanda Allah ya yi nuni, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum, kar ku saki dukiyanku su, wato dukiyarku ta shagalantar da ku, wala auladukum, ko ƴaƴanku su shagalantar da ku, an dhikrillahi, ga barin ambatan Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana yin yabo zuwa ga wasu mutane. To mutanen shine bayan ya faɗe su a aya ta 36, ya faɗi aikin su, ya faɗi wa'annan mazan, sai ce rijalun, wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratun, wato kasuwanci bai shagalantar da su, wala bai'un, ko saye da sayarwa bai shagalantar da su, an zikirillahi, daga ambatan Allah, wa iqamis salati, da tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka. Kun gane ko? Duk wannan bai shagalantar da su. Yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, tataqallabu fihi alqulub wal absar, a wannan yinin wato zukata da idanuwa za su ta jujjuyawa dan ganin aikin da bawa ya aikata. Wayannan Allah maɗaukin sarki yayi kashedi. Shi ma wannan fasali ya ƙare. Faslun, rabewa, alkhulla, badaɗantaka. Mun san meye badaɗantaka ko? Kalma ce ta Hausa. In an ce badaɗantaka, ana nufin soyayya wacce daga ita babu kuma wani so. Ita ake nufi da alkhulla, badaɗantaka. A'la maratibil mahabba, ita ce ƙurewa na wajen wato matakai na soyayya, ita ce ƙarshe. Ita abin da ake ce ma alkhulla ita ce ƙarshe. Thumma alkhulla, sannan badaɗantaka, wa hiya tatadammanu kamalal mahabbati wa nihayatiha. Irin wannan soyayyan ta ƙunshi kamalal mahabba, cikar soyayya, wa nihayataha, da kuma ƙarewa wajen soyayya, babu kuma abin da yake bayan haka. Bi haythu la yabqa fi qalbi al-muhibbi sa'a, ta inda babu sauran wani fili a cikin zuciyar mai irin wannan soyayyan, li ghairi mahbubi, inda za a samu wani fili da zai so wani shi. Wa hiya mansibun, wannan wani matsayi ne, la yaqbalu al-musharaka, baya karɓan tarayya, haɗaka, bi wajihin ma, da kowane irin fuska bai karɓan tarayya. Wannan irin soyayyar da ya kamata a yi wa Allah kenan, sannan irin son da ya kamata bawa ya wa manzon Allah kenan, ta inda zaka ce son shi ne ba a haɗa son shi da wani, son shi ne ke gaba. Mun fahimta ko? Yawwa. Wa hadha al-mansib, wannan matsayi, khasun, ya keɓantu ne, lil khalilaini, ga su badaɗayan nan su biyu, salawatullahi wa salamuhu alaihi ma, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Allah Maɗaukakin sarki da halittar da ya yi baki ɗayanta, babu wanda yake ma irin wannan soyayyan sai mutum biyu, annabawa biyu kuma manzanni.
Ɗa da uba, Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san aka ce wannan kakanka ne, ko ya kai kaka na 10, sunan shi baba a gare ka. Mun fahimta ko? Yawwa, sunan shi baba a gare ka, haka abin yake. Ba wai sai immediate uba ne ba. Shi yasa ba laifi yanzu da ka gani zaka iya, misali, maimakon sunan mahaifinka sai ka kira kanka da sunan kakanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka yake cewa ana nabiyyu la kadhib, ni dai annabi ne, ba ƙarya ba ne, sai dai ku mutu. Ko ya ce anabnu Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Mun gane ai ko? Ni dan Abdul Muttalib ne, amma kowa ya san waye immediate baban Annabi ko sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san Abdullahi ne. To shi yasa hukuncin kenan. Shi yasa za ku ji muna cewa shi Annabi Muhammad sanda ma yayi Isra'i da Mi'raji, da ya gamu da Annabi Ibrahim, cewa yayi marhaban bibni salih, maraba da ɗa nagari, annabi, annabin ƙwarai, ɗa nagari. Mun gane ko? Saboda ya san cewa ɗan shi ne, shi baban shi ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla musu wata irin soyayya da babu mai irin ta. Shi Annabi Ibrahim, Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim alayhi salam a matsayin badaɗayi, ma'ana soyayya ta ƙarshe. Haka nan ma kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna Allah takhadhani khalila, Allah ya riƙe ni a matsayin badaɗayin shi, kamar takhadha Ibrahim khalila, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗayin shi. Wa fi sahih, ya zo cikin Bukhari, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su mata gare shi, annahu qala, ya ce law kuntu muttakhidan min ahli al-ardi khalilan, inda ni, yana faɗan shi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda zai riki wani daga cikin mutanen nan duniya khalilan a matsayin badaɗayi, irin soyayya ta ƙarshe wacce ta ƙure, lattakhadtu Ababakrin khalila, da Abubakar na riƙa a irin wannan soyayyan. Walakinna sahibakum Khalilullah, sai dai shi wannan wato aboki naku Annabi Muhammad, shi badaɗayin Allah ne. Saboda haka babu wanda ya riƙa da irin wannan soyayya sai dai Allah. Ballantana ma wani ya ce ai gashi yanda magana take, to babu, sai dai Allah. Wa fi hadithin akhar, a wani hadisi ce inni abrau ila kulli khalilin min khullatihi, ni dai ina barranta daga dukkan wani badaɗayi daga irin wannan soyayya wacce take ta ƙarshe, domin ni wato ban riƙi wani mutum daga cikin mutanen da ke nan doron ƙasa a matsayin badaɗayi ba sai dai Allah. Gane ko? Walamma sala Ibrahimu alaihi salam alwalad, a lokacin da Annabi Ibrahim ya daɗe bai da ɗa, sai ya roƙi Allah ya bashi ɗa. Fa'utiyahu, sai aka bashi ɗan, aka bashi Ismail. Wa ta'allaqa hubbuhu bi qalbihi, san wannan yaro sai ya rataya ga zuciyan Annabi Ibrahim. San yaron nan sai ya shiga zuciyan shi shiga mai ƙarfi. Fa akhadha minhu shu'ba, har ya samu wani yanki a cikin zuciyan mai girma na soyayya. Ghara al-habibu ala khalilihi, shi Allah Maɗaukakin sarki sai yayi kishi ga badaɗayin shi, an yakuna fi qalbihi mawdi'un li ghairihi, yanzu kenan an samu wani mai matsananciyar soyayya yana da wani wuri a cikin zuciyarka. Fa amarahu bi dhabhihi, yana bacci sai mai umarni cewa je ka yanka yaron nan. Mafarkin annabawa, mun gane ko, da farkensu, umarnin duk da aka musu a cikin biyu duka ɗaya ne, shi ma wahayi ne. Wa kana al'amru fil manam, umarnin da aka mai cikin bacci ne, li yakuna tanfidhal ma'mur bihi, dan zartar da wannan abun da aka mai umarni ya zamo a'azama ibtila'an, mafi girman wato bala'i, wa imtihanan, da jarabawa. Walam yakun al maqsudu Zabhal waladi, amma ba wai abin da ake nufi a yanka yaron ba, ba abin da Allah yake nufi cewa je ka yanka yaron ba shi yake nufi ba. Walakin al maqsuda dhabhuhu min qalbihi, sai dai abin da Allah ke nufi ka yanka shi cikin zuciyarka. Liyakhlusa alqalbu lirabbi, dan zuciyar ta zamanto cewa ta an tace ta wajen soyayya, an fidda komai sai son Allah kaɗai ya rage, an tace duk wata soyayya bata cikin zuciyan. Walamma badara al-khalilu ila al-imtithal, shi wannan badaɗayi na Allah lokacin da ya gaggawa zuwa ga zartar da abin da aka mai umarni ne ya yanka wannan yaro, wa qaddama mahabbatallahi ala mahabbati waladihi, ya gabatar da san Allah akan san ɗan shi, hasalal maqsudu, abin da ake nema sai ya tabbata. Wato kenan yanzu a zuciyarka ya tabbata babu wanda yake sama da Allah, tunda wannan ɗan ma ka haƙura da shi, ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah. To farufi'a dhabhu, sai aka ɗauke wannan hukuncin na cewa ka yanka shi. Wa fudiyal waladu, sai aka fanshi ɗan, bi dhabhin azimin, da abun yanka mai girma, ba ma na duniya ba, daga aljanna aka taho da ragon, aka taho da rago daga aljanna, aka ce ga rago yanka, Jibril ya taho da shi. Kun fahimta ai ko? To fa inna rabba ta'ala, lalle Ubangiji madaukakin sarki, ma amara bi shay'in, bai taɓa yin umarni da ayi wani abu ba, summa abtalahu ra'asan, sannan kawai haka kawai sai ya ce ya ɓata wannan abun kai tsaye babu makwafi, bai yin haka. Bal la budda an yabqa ba'duhu aw badaluhu kama abqa shari'atul fida, babu makawa sai ya zamanto cewa wato wani sashin shi ya wanzu ko kuma an kawo wani abu makwafi shi, ma'ana sai an samu wani ɓangare akwai shi ko kuma za a canja a kawo wani shi. Kun gane ko? Kama abqa shari'atul fida, kamar yanda ya wanzar da shari'a ta fansa. Wa kama abqa istihbaban sadaqa baina yadayil munaja, kamar yanda kuma ya wanzar da cewa mustahabbi ne a bayar da sadaka kafin ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da ya wajabta haka, sai ya kore wajabcin, ya tabbatar da mustahabbanci. Wa kama abqa al khamsa salawatin, kuma kaman yanda ya ce to mun ji sallan nan dai ba wai da sallah 50 aka wajabta mana. Annabi Musa ya tare Annabi ya ce al'ummar ka ba su iyawa, har dai aka kai 10, ya ce al'ummar ka ba su iyawa, har aka dawo 5. To kaga duk da haka ai ba an ce to tunda ba su iyawa mana bari a sauwaƙe musu sallar gaba ɗaya, a'a ba za a yi haka ba, sai dai a cire wani ɓangare a bar wani ɓangare, kamar yadda nan an bar wani ɓangare ko bayan 50. Wa abqa sawaba, to amma ladan da zai ba da a 50 sai aka ba da shi a 5 ɗin. Ka ko ga wanda duk bai sallah ko ai ya cancanci a kashe shi ko? Wanda ya ce shi ba zai sallah ba ai ya cancanci kisa. Kun gane ai ko? Kun san za a jira ne ila akhir waqti al mukhtar in ana aiki da shari'ar musulunci. Wa qala, yake cewa la yubaddalu alqawlu ladayya, a wurina ba a canza zancen da na faɗi. Wa hiya khamsun fil fi'li, a aikace 5 za ku yi, sallolin 5 ne kawai an muku rangwame. Wa hiya khamsuna fil ajri, amma ladan da zan baku, zan baku ladan 50. Kaga abin da yi bayani kenan ko? Za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu tashi menene bambanci tsakanin abin da ake cewa soyayya da badaɗantaka. Za mu gansu insha Allah.